Dama can wayannan da muka naɗa duka suna nan suna ba da gudumansu na zaman lafiya da cin gaban al'umman Ibira a nan garin.
A sakamakon irin jajircewa da gudunmawar da ya ba da a fadan mai alfarma Sarkin Ibira na jihar Kaduna, mahaifin Alhaji Umar Aliyu Hussaini. Biyo bayan rasuwarsa, mai alfarma Sarkin Ibira na jihar Kaduna ya naɗa Alhaji Umar Aliyu Hussaini a matsayin Galadiman Ibira, wanda ya gaji mahaifin nasa da ya riga mu gidan gaskiya. An gudanar da wannan taro na naɗi ne a fadan mai alfarma Sarkin Ibira na jihar Kaduna, Alhaji Yunusa Yakubu. Taron da ya samu halartar al'umma da dama, ɓangaren sarakuna, masu unguwanni, 'yan siyasa da dai sauransu. Ga kaɗan daga cikin yadda aka gudanar da wannan naɗe-naɗe daban-daban, inda aka naɗa Alhaji Umar Aliyu Hussein Galadiman Ibira na jihar Kaduna da wasu daga cikin mutum 11. Bayan kammala wannan naɗe-naɗe ne da mai alfarma Sarkin Ibira ya yi, aka gudanar da kaɗe-kaɗe da jawabai daban-daban. Daga bisani muka yi nasarar keɓe wasu daga cikin manyan baƙi.
Sunana Ismail Muhammad, kuma ni ne sakatare na hakimin gundumar Rigasa. Babu wani abu da zan iya cewa illa in ƙara mashi fatan alkhairi tare da shi da sauran abokananmu da kuma al'ummar da muke tare a gundumar Rigasa gabaki ɗaya. A ciro mutum kaman Umar Aliyu daga cikin gundumar Rigasa a bashi madakin Ibira na jihar Kaduna, wannan ya nuna cewa Rigasa, gundumar Rigasa na ƙara haɓaka, tana ci gaba, domin inda ba don kyawawan ɗabi'u da halaye na mutanen Rigasa ba, babu abin da zai sa a ɗauko mutum a bashi irin wannan sarauta. Kuma alhamdulillahi gadon ta yayi a gurin mahaifinsa bisa cancanta.
Sunana Muhammad Kabir, wanda aka fi sani da Yaro Tela. Wannan amini namu mutum ne wanda naɗin nan ya yi daidai da shi, dama jajirtacce ne wajen al'umma, ya saba da gwagwarmaya lokuta daban-daban, kamar yadda ka ji an gabatar da shi a yayin da aka kira shi. Lallai haka yake, babu shakka duk wannan tarihin da ka ji an ba da haka yake. Mutum ne na jama'a, mai jama'a, kuma wanda ya san mutuncin jama'a, ya jagoranci jama'a a fannoni daban-daban, kuma har yanzu yana jagorantar jama'a din. Sannan kuma aka zo a ƙara masa da jagoranci irin na rawani. Saboda haka ba abin da za mu Allah subhanahu wataala sai godiya, tare da fatan Ubangiji Allah ya bashi ikon sauke nauyin da aka ɗora mashi.
Sunana Yakubu Abdullahi. Lokacin da aka bani labarin cewa za a yi wannan, ya zo ya tuntuɓe ni ya ce min, to kai fa an ce za a bani sarautar baba, duk da baba dai Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansa, Allah ya yafe masa. Ya ce mun za a bani sarautar baba. Na ce to babban magana. Ya ce duka sauran yayyan sun ce su sun haƙura, shi za a ba, saboda ba don komai ba, saboda jajircewar shi da yanda yake hulɗa da jama'a da zaman lafiya da yake da kowa. Kowa wanda ya zo gurin nan zai san cewa lallai Malam Umar mutum ne na jama'a. Kuma alhamdulillahi har shaida da aka karanta ma biography ɗin shi, kowa ya ji tarihinsa irin gwagwarmayar da ya yi har ya kai ga wannan gaci.
Sunana Rabu Abdullahi, Sarkin Sabon Layi, Kurmin Mashi. Alhamdulillahi, gaskiya dole mu yi godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya ba da dama aka yi wannan naɗi. Kuma shi kan shi Sarkin Ibira na jihar Kaduna, na yarda da cewa ya san me ake nufi da shugabanci, kuma ya san mutane da suka ma'amalanci al'umma waɗanda ya kamata ya karrama su. Wannan karamci da ya yi ma Alhaji Umar ya yi daidai da abin da Alhaji Umar yake ma al'umma. Mu a yankinmu na Kurmin Mashi gabaki ɗaya, mun ɗauki Umar a matsayin mutum ne daman adali, shugaba wanda yake mu'amala da al'umma ko ta wani ɓangare tuntuni. Sannan Alhaji Umar ya kasance mutum ne wanda mu'amalarsa ta shafi matasa da dattawa da iyaye, musamman wajen sana'ar hannu, wanda yake irin waɗannan mutane a cikin al'umma dama mutane ne da ya kamata a ce a kowane yanki ma an karrama su.
Sunana Ahmad Abdullahi Bamali, Sarkin Kinkinau. Wannan naɗi da Sarki Alhaji Yakubu ya yi, Abu ne da ya nuna ƙwarewa da kuma nuna mutunta al'adu da girmama al'adu, domin mu ƙasan Arewa da Afirka ma daga cikin wanda muka fice wajen abin da ya shafi mutunta al'adu. Wannan ya nuna jama'a yana zaune lafiyar jama'arsa, ya nuna jama'arsa suna masa biyayya, suna biyayya ga dokokin ƙasa, suna biyayya ga al'adunsu. Wannan abu ne mai kyau. An naɗa su saboda kyakkyawan mu'amala da kuma bauta da suke mu jama'a al'ummar su na Ibra da al'ummar jihar Kaduna, da kuma muna zo da shi a nan Kinkinau lami lafiya, kuma yana taimakon al'umma.
Su ma ɓangaren iyalan Galadiman Ibra na jihar Kaduna ba a bar su a baya ba, sun nuna farin cikinsu musamman game da wannan sarauta da aka yi ma mahaifinsu.
Karim Ibrahim Aliyu. Na yi matuƙar farin ciki sosai game da wannan abin da ya samu mahaifina. Allah ya ba shi ikon riƙo.
Sunana Khadija Umar Aliyu, ni ce ta biyu.
To ya kike ji a yau da mahaifin ya gaji mahaifinsa musamman wurin wannan sarauta?
Ina matuƙar farin ciki kuma ina taya shi murna.
Sunana Aisha Ibrahim Aliyu. Eh, babana ne. Ni ce 'yar shi ta fari. Gaskiya ina jin farin ciki sosai. To, babban burina shine shi ma Allah ya taimake shi, ya bashi iko, ya jajirce shi ma kamar yadda mahaifin shi ya yi, ya kwatanta ya zama ya fi ma mahaifin shi.
To daga bisani mun yi nasarar keɓe Alhaji Umar Aliyu Hussein Galadiman Ibra na jihar Kaduna, inda muka ji ta bakinsa musamman game da wannan rana da aka naɗa shi a matsayin Galadiman Ibra kuma ya gaji mahaifinsa wanda ya riga mu gidan gaskiya.
Ina matuƙar farin ciki da wannan rana saboda na san sarautar ta taso ne asali tun daga kakana, kuma ta zo kan mahaifina, gashi yau kuma ta zo kaina. To ina farin ciki kuma ina sa ran za ta kai ga 'ya'yana har da jikoki. To akwai al'amura da suke faruwa wanda da yawan mutane sukan ɓoye ƙabilansu, su ɓoye yarensu, su ɓoye inda suka fito, wanda ba shi ne daidai ba. Duk lokacin da ka bar ƙabilanka ko ka ce a kai baka so a ambace ka a cikin wani ƙabila ko yare, da Allah kake ba da wani ba, don ya san dalilin da ya sa ya yo ka a cikin wannan ƙabila.
To me za ka faɗa ma al'umma da suka zo taya ku farin ciki?
To ina musu fatan alkhairi kuma ina yi ma kowa wanda ya zo daga nesa da na kusa, Allah kai su gida lafiya. Na kuma gode, Allah ya saka musu da alkhairi. Don na ga zumunci a wajen mutane.
To daga ƙarshe ne kuma muka yi nasarar jin ta bakin mai alfarma Sarkin Ibra na jihar Kaduna, Alhaji Yunusa Yakubu, wanda ya nuna farin cikinsa musamman game da wannan naɗe-naɗe da ya yi na mutum 12 a wannan masarauta tasa na Sarkin Ibra na jihar Kaduna.
Gaba ɗaya mutane 12 su muka ba sarauta yau. To alhamdulillahi, dama can wayannan da muka naɗa duka suna nan suna ba da gudumansu na zaman lafiya da cin gaban al'umman Ibra a nan garin. To muka ga cewa tunda akwai kafa, that is vacancy, to bari mu cika da su don su san cewa eh lallai aikin da suke yi ba a banza suke yi ba. Mun gani, mun shaida kuma mun amince, shi ya sa muka ba su wannan sarauta a yau. Alhamdulillahi, burinmu yanzu da yake kowa lokacin da ake naɗa su an karanci biography na kowa, kowa na da inda yake da ƙarfi. To insha Allahu muna fatan cewa inda duk kowa ke da ƙarfi, mutane mu su amfana da wannan. Akwai wayanda suke da ƙarfi a hannu, a sana'an hannu. To yaranmu, matasanmu su amfana ta wannan ɓangaren. Yawwa, ire-iren wayannan. Wayansu kuma 'yan boko ne, to su ma ya kamata su taimaka. Muna da matasa da yawa da suka gama karatu ba ayyukan yi, su ma a samu masu abin da za su yi.
Menene kiran ka ga al'umman jihar Kaduna musamman na ganin an samu haɗin kai da samun da ƙaruwan zaman lafiya a wannan jihar tamu?
To alhamdulillahi, duk inda ka ga an ci gaba akwai zaman lafiya ne. In ba zaman lafiya ba cin gaba. Domin me? Wannan kuɗin da gwamnati za ta yi mana aiki, in mun da yanzu muka tashi da rigingimu da rushe-rushe da kone-kone, kuɗin da ya kamata su yi mana aikin hanya, aikin asibiti, aikin makarantu, shi za a kwashe a je a gyara abubuwan da muka ɓata. To kaga an ci baya, banda asaran rayuka da dukiyan individuals da za a samu. Saboda haka zaman lafiya shine foundation na komai da komai.
Da fatan waɗanda aka naɗa za su sauke haƙƙin nan da aka ɗaura musu Ƙarshen wannan rahoton kenan, Abdullahi Musa Sogiji.